Barka da zuwa tashar Baharul Nur TV.
Duk inda zai yi tafiya, yana tafiya da kaya guda biyu. Za ka same da kayan kamun kifi, za ka same da kayan harbi, kuma yakan tafi da kayan da yake tarkon kada da shi. To Garba Turken Jaki ɗin nan a wannan gari Jabuwa da a nan Allah haɗa mu da shi. Ni tawa ta kai ni na same shi a can, ba shi ya same ni ba. Muka sabu da shi domin mun samu dogon lokaci bai taɓa nuna min shi maharbi ba ne. Muna harkoki dai da shi, yana kuma nuna min yana sha'awar wannan sana'a ta, wato ashe kusan kamar wato mai gida ne ma ni a tare da ni.
To bai nuna maka shi maharbi ba ne?
Bai nuna min shi maharbi ba ne.
Ya dai nuna dai ga aboki ya samu abokin mu'amala.
Za mu zo dandali, mu zo mu sai abinci gurin kwatakwala wannan mu ci muna hira, wani zubin mahi zai biya. Da ke tunda ni na riga na fassar kaina ya gane ni maharbin ne, to kuma amma a can din a lokacin ban gane waye zai shiga da ni kurmi in gane ina inda dajin inda kurmukan sai ke da labar.
Haka kawai ka kama hanya ka tafi baka san inda dajin yake ba?
To ai ko jihar Maiduguri da na je ta babu wanda zai ce shi ya zama Hamzatul Wasil ya kai ni. Allah tabaraka ta'ala shi kadai ya zama min tsani na tafi na sauka. Amma babu wani maharbi da zai ce shi ya ɗauke ni ya kai ni.
Dama haka sana'ar taku take?
Haka take.
Kawai sai mutum ya tafi da ka.
Eh, in dai mutum bai da tsoro, kawai da ya ji labarin gari ana samu ana dan tsintsinta, to in an sari zai sari alafa wannan tafiya.
Na'am.
Kuma in ya tafi a ɗayan a biyu, ko dai a tukunya ko a sanda.
Ban gane a tukunya ko a sanda.
To ko a shi ko abin da ya tafi nema. Duk maharbi ma a haka yake tafiya. Na farko inda ka fita ɗin nan daga kai sai Allah da ya halicce ka, sai abin da zaka kahe, sai abin da zai kahe ka. A haka ake fita. Kuma naman dawa kana neman sai na neman ka ne. Wani in ya ganka guduwa zai, wani in ya ganka kanka zai, wani kawo sama ka tsira, wani kawo saman ba zai iya hawa saman ba, amma middin ya dubo ka a saman kai tsautsaye ka kalle shi, dai kun haɗa ido ka faɗo wallahi. Ka kaddara kaga kura tana ya mutum wannan, to ɓauna wannan kanta mai kama da saniya tana ya mutum wannan.
Na'am.
Domin duk inda nama ya kai mai waibuwa ba zan taɓa manta ba.
Me waibuwa?
Kwari.
Na'am.
A cikin garin Jalli, gabar da Jalli, inda aka yi mana dam yanzu. Na taɓa tashin tunku da karnuka na a lokacin da ita shirwa ɗin da dodo ɗan da ta haifa. Shine ɗanta na fari.
Karnuka ne.
Karnuka na ne.
Eh, na Jalli baban shirwa.
Kyankyaso ɓata miya fura gora mai wuya siɗi kasuwa ce mai tsoron ki ta gama da mai ɗan jari. An yau an gobe jibi yaro ya gudu, yaro ba ya rena manya ya daɗe ko ya daɗe ba zai karko ba, Allah in bai mace ba zai lalace. Yau kuma
zuga wannan kiran naka ai sai ka zuga ni wa dinga tsuma. Na'am.
To sai na ɗauki idan tunku a wani guri da ake cewa da gurin hiucin kwanti.
Na'am.
Shi kwanti ɗin nan na lami mai kaji na cikin garin Jalli shi ake kira hakan. To na tashi wannan tunku ya ebe su ya haura da su yi shiga ƙasar Maɗaci. Akwai wani ɓaure yana nan idan ka kusa.
Su waye iba?
Su wayannan karnukan.
Na'am.
Suna ta tafiya sai je samu ɓauren sai ya hau kafin ka ƙarasa Maɗaci.
Na'am.
To da na je sai na gan shi a kai. Lokacin nan da bindiga a hannuna. Sai na miƙa haka yana harba ta ƙi tashi, a he kaba ɗinta ne ya faɗi, ni ina bin su ban sani ba.
Na'am.
To naga kafin in buɗe jaka in zaro wani in sa, barin hau gurinsa. Da na hau kan ɗaga sandan da ke ya duro. Sai ya ja su, sai suka fasa ta makarantar Maɗaci. Akwai wani bawan Allah ana gaya masa Bauhin Zuma, mijin yar kaka, Allah ya ji kansa, a Maɗaci yake, mai gidana ne. Suka bi ta bayan gidansa ta wani rimi. Akwai wata Bin su nake.
rijiya. Kai ma bin su kake a guje? Na'am.
Ai idan suka yi tafiya, suka yi tafiya, da inda suka tsaya in ne usur, to na kaɗa fitila ta zan hango idan dinan su.
Na'am.
A wani lokaci akwai wata rijiya tana nan arewa da rimin ana gaya mata kuttu. To a cikin kuttun akwai ɓaure ya fito. Shi wannan tunkun sai je ya hau wannan ɓauren. Sai na je na tadda shi. Sai na ga na harbe cikin rijiya zai faɗa. Sai na danki tsakuwa sai na watsa masa. Sai ya sara ya shiga ta cikin garin Maɗaci ta wani garken shanu yana nan. Sai bayan gidan mai garin Maɗaci wani rami da ake ce masa Lambuzu. Ya je ya samu wani gawo ya hau. Na bi shi. Na je na zunguro shi daga gawan ya duro. Ya ebe sai shiga ta kalmatan. Ya fasa ga hicen ta gefen adare. To kafin ya kai adaren akwai wata kuka da ta kwanta. Yamma da hanya ya je nan. Ina bin su ina usur na same su a nan. Yana kai. Na je na zunguro shi ya duro ya ebe su. To akwai wani kawari yana can wajen bakin Thomas. Daidai gaban gonakin sa Alhaji Audu baka laifi.
To kawarin a kwance yake sai dai kai sa hannan. To a nan ne duk kuma inda na same shi ɗin nan, inda duk na taddahi zan ga idan dinansa ɗaya ja ɗaya fari. Insha Allahu Rabbi, idan ya kallo ƙasa, in dai yawa karen haka ya kallo ƙasa ya kifta idon shi, za ka ga kamar wuta ce a idonsa haka. Shi kuma karen baki ne wulubbe da sufa ne, sai a farauta haka. Idan ya kada jelarsa haka a ƙasa, in dai ƙura za ta za ka ga wuta a jiki. Tunda wannan tunkun shine asalin halaka mun kare.
To.
Shi ya halaka mun dodo. Tunkun bai kamu ba.
To duk wannan nacin da kai da gunda kai masa.
Daga zuwa wannan kawarin nan neme shi na rasa, ban kuma ganin sa ba. To kuma daga wannan daren kafin ranar ta zagayo, karen nawa kowane haƙori haƙori ya fito a gindinsa. Duk inda haƙori ke a bakin karen, to wani ya totso a gefensa. Sai da haƙora suka cika wa karen baki.
Shi karen nan dodo.
Eh, hi dodo.
Dan shirwa.
Ɗan gidan Shirwa, ƙwarai kuwa.
Jikanka kenan, tunda kai ne baban shirwa.
Ni ne babanta, jika na ne.
Na'am.
Dan da yanzu na aurar da shi.
To.
To shikenan, dole ta sa da ni da Yusha'u, wani yaro na da na goye shi, shi ma yana nan dan koya mun biyayya, alhamdulillahi, da shi da Amadu Goje ɗin, har yanzu muna nan muna dama da shi. Sai na ce to, Yusha'u ya ce na ce a ɗauki karen na kai kulawa shi. To zan tafi daji, sai na ce ga turare ka ringa masa, tunda ni za mu fita wurin harbi. Har muka je muka bu kwanaki 30 ba ɗaya muka dawo. Na zo tarar wannan larurar karen ma ta girmama ta fi da. Saboda lokacin da na bar gida, shi yaron sai kafin ya ga karen ma aiki ne, balantana yi masa magani.
Kamar ya kama ɓuya yi.
To ai abin da sa in ya tafi sai Allah lubohi. Har abin Eh.
In karen ya fita. Bai zai iya dawo gida da kansa ba.
Eh.
Na'am.
To shikenan, da ke dai Allah ya kawo shi ne ƙarshen sa, kuma hakan ta faru.
Na'am.
To ƙarshe dai sai ba da shi muka yi. To wannan duk naman dawa da ka sani yana da wannan, kana neman sa ne yana neman ka.
Na'am.
Duk a inda yake.
To kada fa ka manta, ka kawo wannan labari ne sakamakon tambayar da na yi maka kan jeji da kuke ku tafi kawai ba ku san inda za ku ba.
Eh, duk a inda muke tafiya ɗin nan, anan muke samun
Magana abin da kuka yi a jihar Ondo ita ce.
Anan muke samun abokan tafiya. To wannan bawan Allah da na je na same shi, sai ya ce da ni, yake ta zolaya ta haka da yana tambaya ta, harbin nan ka shekara kamar nawa kana yi, kuma da wani daji da wani daji ka je? Ƙarshe sai wani ya ce da shi, ala buɗa baushi a gabana, ala buɗa baushi. Sai ya ce da mun yaro mun ce ka ce ina tare da mai gidana. Sai ce ani da na gan ka ɗa na gani. Shikenan sai ce to he zaka tafi? Na ce a ai na zo kuma sai na ɗan kaɗi rani zan sai in tafi. Ce to ba matsala, to abin da za mu yi da kai, mu tafi Bokada da kai.
Ku tafi ina?
Bokada.
Bokada.
Jihar Ondo ne.
Na'am.
Sai na ce to mu tafi mana, ni kuma ban san Bokadan nan ba. Kuma yana ji na cika da murna da farin ciki tun da lokaci yayi, abokin tafiya ya samu, za mu iya tafiya. Shikenan da muka je muka sauka, tsakaninmu da ruwan Boka da bai da nisa, sai kamar daga gidan sarki dai zuwa, zai kai kamar daga gidan sarki zuwa cikin fage. Za mu je tarkon Kaddina, za mu je tarkon Tsari, za mu je, muna nan rannan.
A cikin jejin kamar daga gidan mai martaba sarkin Kano zuwa fage, kuma kace ba nisa.
Eh. Eh, to ina abin yake ma ya kai jinjiri.
To wani irin jeji ne wannan?
To abinda daga Jalli sai mutum yi tafiya a kafa ta kai daga Jalli zuwa Ajumawa a ƙafa.
Can gabar Ɗanbatta.
Gabar Ɗanbatta, ya tafiyar a ƙafa kuma ya dawo tun gasa a ƙafa. Ai abin ba na wasa bane. Tunda duk mutumin da ya je daji in ya dace kaga ya rame. Daji ɗaya ne na taɓa zuwa na dawo da ƙiba, wallahi tallahi. Amma duk wanda na dawo sai ka ganni kamar na tayi daga larurar zazzaɓi. Saboda na farko kana tare da matsala ta yau da gobe ta fargaba, sannan kana tare da matsala ta rashin abinci na yanzu yanzu, sannan kuma ko da abincin zaka ci ba mai vitamin bane ba. Gara ma ana cin nama a dajin.
Haka ne. Nama.
In na ci gara ma ana cin nama a dajin.
Na'am.
To wannan bawan Allah sai ya ɗauke ni muka tafi, muka je muka sauka Abokada.
Abokada.
Na dinga masa biyayya sosai, duk abin da ya ce da ni ina kwantar da kaina ina bi. Rannan sai ya ce da ni, wani? Na ce na'am. Yau he mai kwale-kwale ya zo he ebe mu da la'asar, sai ya hayar da mu ruwa. Da ya hayar da mu ruwa, magariba sai ta yi. Sai ya ce tunda na amince da kai, ba za ka ji tsoro ban nuna ma wani abu? Na ce ba zan tsorata ba. Yace in ka fa tsorata hauka ciya za ka yi? Na ce ba zan tsorata ba.
In har ka ji tsoro za ka haukace. Na ce ba zan tsorata ba. Na ce to madalla. Sai na dinga munsa. Sai kaman ya manta da wannan zancen. Sai da dare ya yi dare, sawu ya ɗauke bi ta ɗan gota. Sai ya ja ni ya kai ni gidan wani tururuwa gandame ne gidan tururuwas. A dajin Allah ta'ala yake, kuma babu gida gaba ba gida baya. In mun juyo ma sai mun hau kwale-kwale mun tsallako. Kuma za mu tafiya da kwale-kwalen ta yi daga kamar gida mai martaba za ta kai kamar rijiyar lemu kafin mu tadda gabar inda za mu tadda gari kuma.
Teku ce kenan.
A ruwan boka da ai tsogare shi haka.
To.
Masu yin ganyen gora ai duk ciki suke shiga da kwale-kwale suna yi wannan.
To.
To sai ya ce, sai muka bi tsawon ruwan, sai ya ce to abin da nake so da kai, zan baka sirri na, amma da Allah ka riƙe min amana, kuma iya zamana da kai ba zan gaya maka garinmu ba, kuma iya zamana da Eh.
Abun tambaya a nan. A sai Yarbawa ce.
Ƙasar Yarbawa ce.
Shi kuma bai rabe ba ne.
Ba bai rabe ba ne ba. Garba Turken Jaki ba bai rabe ba ne.
Ai daga jin sunan ma ina tun ai Yarbawa ba Garba.
Sai nake ce mashi, me yasa ake ce maka Turken Jaki? Ce ba a san da kai ba sai an yi karo, kowa ya karo da kai cikin duhu zai faɗi.
To.
To ashe wannan mutum yana da ruhani. Sai ce zan kira maka ruhani ka gani, ba za ka tsorata ba? Na ce ba zan tsorata ba. Farko ce ka san aljani? Na ce ban san shi ba. Ka taba ganin shi? Na ce a'a. Ya taɓa firgita ka? Na ce a ce da sauranka a harbi. Wannan bawan Allah ya muka tafi tare da shi, sai ya je sai ya zauna ya naɗe ƙafafunsa haka. Sai ya je ɗauki wani abu he baɗa a gidan tururuwas. Tsakaninmu da gidan tururuwan nan zai nan da ɗan waje haka, tsakaninmu da kwamfutocin can. Ya zauna, ya mun ka hedin kar in tsorata da abin da zan gani. Ya mun ka hedin kar in tahi, ya ga duk abin da zai faru. Shikenan ban Allah nan da ya baɗa wannan abu, sai guguwa haka sai ta tahi, ta ringa tahi fi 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 haka a gurin. Sai ya riƙa wa ya riƙa yin kirari. Yana ce Allah hija zamanin ka basa basa wai ta Allah hija zamanin ka riga la taurari ganin ka sai mai sa'a. Allah hija zamanin, ya dinga kirari. Sai na ga ya cire kansa haka. Sai ce ya faɗa ada ya ilu, ya zarza ya ilu, ya maula ya ilu, ya maska ya ilu, ya kashafa ya ilu, ya shamsa ya ilu, ya raɗafa ya ilu, ya akka ya ilu, ya damda ya ilu, ya malka ya ilu, ya taba ya ilu, ya tabta ya ilu, ya ajaba ya ilu, ya jabara ya ilu. Sai wuta ta kama buta a gidan wannan Tururuwar.
tururuwa.
Wuta sosai kamar wutan makaranta a ƙauye. Duk ta haske inda duk muke. Ta haske inda duk muke gaba ɗaya. Kuma wutar tana da faɗi.
Kace kamar wutan makaranta.
Kamar wutan makaranta.
Na'am.
Ta ɗiba da faɗi, kuma gahi tana ci, muna jin ɗuminta amma ba wai yana damun mu ba ne. Bai daina wannan kirari ba, bai daina wannan kirari ba. Sai ga ta cikin wutar, abu ya ratso ta cikin wutar akan alfadari. Alfadarin nan baki ne wulik, amma ba jaki ba ne, alfadari ne.
Na'am.
Da ya fito ta cikin wutar yana kai, ba shi da kyan kama. Ƙato ne abin nan.
Alfadarin ma ƙato ne ke.
Shi ma alfadarin ƙato ne. Alfadari ga yana a gidan sarki bai kai tudun doki ba. To amma alfadarin da na gani ya fi turan giwa girma.
Siffa ce ta alfadari amma gangar jikinsa ya fi doki girma.
Ya fi turan giwa tudu.
Na'am.
Gashi abin nan ganɗanɗan a kai yana da mugun muni. Domin idan dinansu da kasan ƙwayayen jimina haka suke. Shi wannan abin kuma yana da ƙaho. Kuma yana da babbar fuska haka. Kuma yana da haƙora a waje. Gashi baƙi, duk jikinsa kuma gashi ne haka, gatsar-gatsar. Ƙafafuwansa irin na mutum, komai na irin na mutum, kofatansa kuma kofatan doki ne. Yana ta tauna, in yana tauna haƙorinsa duk abin da yake kusa da gurin ina jin yana ansawa haka kamar kana buga wani abu haka a ɗaki. Muna zaune ya sa na naɗe ƙafata kamar za mu yi akushi ɗaya mu ci abinci, shi ma ya naɗe tasa. Ya sako daga kan abin nan, ya ɗauki wannan alfadarin ya naka shi da ƙasa.
Shi dabbar da zuwa kanta?
I, ya jefa shi cikin wuta. Yana da wasu arautakai, arautaki irin na kama ƙarfe. Kancam kancam da su, manya manya ne, dogaye ne.
Wannan alfadarin ya dinga bintsil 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 a cikin wutan har ya mutu. Ya mika wannan arautakin nasa ya cafki wuyan wannan alfadarin da ya kumbura a wutar, sai ya datse shi, sai ya ɗauka ya sa a bakinsa, ya ɗauki kan ya sa kan a bakinsa kamar ya saka kan kifi. Tunda in ya buɗe Eh, in ya buɗe bakinsa, in Allah da in ka zauna za ka zauna a bakinsa akan harshensa a ciki, kuma kanka bai taɓa gandasa ta sama ba in dai ya buɗe bakin.
Ya lankwame.
Allah ya hane ni jin tsoro, amma dama lokacin da za a fara na haɗa jiki da shi wannan mutumin.
Da ɗan tsoron kenan.
To ai ranka ya daɗe, ti da ya ce da ni kar razan nan na ga ya tashi, ai tare za mu miƙe. Sakiyar ɗan Ayuba za a yi, tare za mu miƙe.
Kana manne da shi?
Ina gwiwa ta tana jikin gwiwarsa. Ya sake miƙa wannan arautakin ya fasa mai ƙirji, ya cire kafar gaba ya sa a bakinsa. Kuma da ya sa yadda ka san ka zuba taliya mai man kuli, ba wai zauna in ya ba da kantsan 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 ya haɗiya. Duk ya fafe abin nan ya dinga iba, kuma ba kaɗan yake iba ba, sai kayan cikin sai wutsiyar. To da ya datsi jela to tsalle ta faɗo dab da kafata. Ni kuma an ce ka in tahi.
Amma ya zuciya ka?
A ayo kai kwa dai. Gajen haƙuri kamar tari. So nake ga miƙe mu fita tare.
Na'am.
Ya sa arautaki ya eba kayan cikin gaba ɗayan sai zuba a bakin shi. Kuma kayan cikin nan ko banza ya fi ƙarfin cikin duro. Muna kallon abin nan ga mu nesa da shi haka kamar mu da bangwancin. To wannan bindin da ya faɗo kusa da ni sai ya miƙo arautakin. Bai wajen bindin bai, arautakin ya buɗe baki kamar bakin kada, ya yi wajena da shi.
Ya kaji a lokacin?
Sai ni maza na sun da kaina ƙasa. Ana ke ni za a cafka a sa a baka. Na kau da kaina na sun da kaina ƙasa. Kuma arautakin yana zuba da wuta bakin shi. Shi ya ɗauki wannan bindin sai ya sa a bakinsa. Yana sa a bakinsa sai hayaƙi turnike shi. Da hayaƙi ya turnike shi ya rufe shi. Da ya washe haka sai muka ga mutum a zaune a kan buzu da buta ta sanayya da carbi a hannunsa da fandali a hannunsa da hirami ya sa ya ɗore yana abin na Larabawa. Mai kyakkyawar fuska sosai, mai kyakkyawar siffa kuma ƙirar Laraba gare shi. Yau hannayensa haka ya haɗiye ƙafafuwansa kamar da ne haka. Yau hannayensa haka. Ke lafiya ake neman mu? Waye taɓo ka kake neman mu? Waye taɓa ka kake neman mu? Me kake son ai ma? Me kake son ai masa? Lafiya ake neman ba a neman mu sai da dalili. Shi kuma ne masa kirari, shi kuma ne masa wannan tambayar. Ni da aka je da ni ne shiru ban tofa ba. Tunda ba gurin magana ta ba ne. Da yake cewa gaya mana sun kuyi da makyautan ka ƙasa. Muka kalli ƙasa ya ce gaya mana ko wane ne, gaya mana abin da aka yi ma, me kake son a yi maka, me kake son a yi kaza, yana ta tambayarsa. Shi kuma bai daina masa kirari ba. Muna zanzauna kamar mun kawo gaba mun rufe ba. Ciki na ɗure da ruwa, na ma manta mun to da bindiga.
Eh, bindiga me za ta yi a nan?
Yau kai na zancen wannan aiki ranka ya daɗe. A sannan ma ɗamarin na wasu sun kwance da kansu. An kai daɗe da an matsanta ba a san abin da za a yi ranar da ta yan tauri da ba na jalli ba kayan sa nan. Shikenan sai ya ce alheri ne kawo mu ranka ya daɗe, kuma mun zo ne mi ziyara. Ya ce to shi wannan da ka taho da shi me dalilin ka zo da shi fada ta? Ya ce ai mazumunci na ne kuma na yarda da shi. Ya ce tun da ka yarda da shi na yarda da shi. Me ya kaka? Na ce alkhairi ranka ya daɗe. Ce me kake so? Kana son zama da mu? Na ce ranka ya daɗe ya zan yi da ku? Shi wannan yayi da mu. Na ce to ranka ya daɗe ai sai kun yarda. Shi ko kun yarje masa, ni ko bako ne. Kana son ka neme mu ka same mu? Na ce ranka ya daɗe ba zan iya ba. To kana son ko baka neme mu ba mu neme ka? Na ce ranka ya daɗe na tuba.
Ya ka tsoratan kenan.
To ranka ya daɗe na ma laifi na yi ƙoƙari, in kai ne ba guduwa za ka yi ba.
Ni din ka taɓa, to mu je dajin mu da kai.
To ranka ya daɗe bari kaka ta yi, bari ruwan sama ya Kaga duk abikin nan naka muka je daji zuwa za a yi ka zuganye.
Bara to shikenan. Mu je zuwa Allah ya kai mu lokacin. Ai ba haka zaka banni ba.
Yo ni ba haka nan na zauna ba ranka ya daɗe. Muna zuwa da aka gama wannan
Malakani ne sai ka ba mu sauraron mu.
Aka gama wannan harka ya zo ce to abin da nake so da ku, kai idan ka koma gida Akwai abu guda da nake so kai mun. Ya ce ka samu baƙaƙen kuyakuyai guda huɗu ka yanka mun. Ya ce da hito. Ya ce kuma ka samu zaɓen kaji guda huɗu ka yanka mun.
Ne zaɓen kaji?
Suna nan za a gana sai da su a sabon gari, su ba zabi ba, su ba tale-tale ba, su ba kaza ba.
To.
Haka suke.
Yace samu yanka masa.
Ya ce ka samu ka yanka mu. Ya ce turan kai daɗe. Ya lissafa masa abu guda tara. Ya ce to abin da nake so da kai.
Amma ba kai yace kai masa ba, wancan ne ce.
To ni fa dama da bana tare da shi a san wannan aiki.
To.
Ina zan same su? Ni ne to neman kuɗi. Ya manta ma ne ana harbi ranka ya daɗe. Duk muna abin fa Allah ne ya da mu. Amma da an ga ba daidai ba. Aka gama wannan aka rufe. Sai wuta ta mutu. Dama abin da duhu ne ba da farin wata. Ka san maharbi dangin kura ne, baya son farin wata. Sai dai duhu.
To.
Tunda ana farin wata ya ba ma fita.
To.
Wannan wuta ta mutu duk daji ya ɗauki ni idan dina na suke duk suka rufe. Can gari ya washe na gani. Sai ya taɓa ni ce tafi mu tafi. Sai ga ni kamar ɗan jagora ya gaji kaza ruwa kaza ruwa ina bin sa duk inda na ji ya taka wani yayi mai ɗan ƙara akan kunne na ake takawa. To shikenan bayan mun bar gurin da nisa sai ya ce to ina bari mu ga wajen ina za mu yi, na ce ranka ya daɗe mu tafi gida. Ya ce mm. To kai kuma me zai kai ka matari yanzu? Ai ba kai wajen matari ba. Mu zazzaga dai zuwa asuba mu gani. Ina bin sa har gari ya waye ban yi bugu ba, shi yake buga ni nake ɗauka. Saboda na ga abin da idona bai taɓa gani ba kusa da kusa. Kuma wannan abin da na gani iya muni ya fi wancan abin da na gani muni, domin kaga shi wancan jikinsa na da haske, shi wannan jikinsa bai da haske. Wannan jelahi irin ta jaki ce, kofatan shi kuma na doki ne, ƙawon girɗa girɗa ne, ƙaton gaske ne. Shi yana magana, wancan ko baya magana.
Wancan wanda ya san mutuwar.
Eh, me wanda ya sani
Wanda muka yi magana satin da ya gabata.
Wanda ya sanadiyar mutuwar wancan jimmalin. Kuma shi wannan ya gwada mana wani abu guda ɗaya. Sai yake cewa tun da shi wannan mazumuncin naka ba zai tambaye mu ba, ni zan gaya muku wani abu. Sai sanar da mu wani abu, ce in dai jinsin mu ne ba za su yi muku komai ba, har ku yi ku gama. Sai ya gwada mana dan wani abu, ya ce mu je mu yi, in za mu fita daji mu ringa yi. Ya ce ko kun haɗu wani abu ba zai faru ba irin wannan da kuke jin tsoro. Duk sanda za su zo muku ba su zo muku a Yaya za a yi a gaya maka haka kawai?
Ba za a gaya mana abun ba don Kai ba kai kuɗi ka bar a gaya maka?
To asiri, to kai amma a tafi da kai gurin sai je ya gaya ma mana.
To ai tun da ka je ka gano.
Eh.
An gane?
Eh.
Sai ka gaya masu sauraron mu wannan abu don su ma ka taimake su kenan.
Su ma masu sauraron nama ai ba maharba ba ne. Ni ko maharbi ne. Su ko ba maharba ba ne.
To ai saboda gudun ɓacin rana.
To yanzu misali.
Na'am.
Wata mata yanzu na ce ta bani mijinta in tafi da shi ba ta yadda ba.
To sai mata dama ai maza ake magana.
A'a wai hi na, amma dai ko za ka tafi da mutum ai kawai iyali sallama dai ku. A ce wance eh za mu tafi da wani, ga irin abin da za mu tunkara, ga gurin da za mu, ga abin da ake gani, ga abin da ake gani.
To ai kama ba ka ga mata kakan zaka.
Ina gaya mata.
Ka ce za ka tafi ka shiga.
Cama nake mata, cama.
Ai ina ɗauka kai ma ba ka tsammanin za ka shiga wannan haɗarin sai dai same ka.
Idan ma bakatatan ke samu ma, amma in ya same mu muna zuwa muna gaya musu.
To.
Muna zuwa muna sanar da su. An kai daɗe.
To amma ai ni ka gaya mun tunda ka ce in Allah ya kai mu da rani za ka tafi da ni.
Eh, ka bari lokacin tafiyar yayi.
Kuma ina son ka gane ya sunan uban ɗakin nan naka da ka tafi da shi.
Garba Turken Jaki.
To ni kuma ya sunana?
Garba Baban Ladi.
To.
Waleru sai dubu ta taru. A wannan za a da kai tunda abin ya zo da. To ai zuciya ba ɗaya bace. Kullum kana cikin wannan AC, ina za ka tafi cikin sako ka kwana?
AC kai ma ba ga ka AC ba.
Allah ya taimake ka.
To.
To ai ko yanzu magana da ake, ko yanzu na tafi daji na zabge. Kaga yanzu da gwamnati ta ce da mu mu dan saurara, ai mun saurara gaba ga hiddin na cike ba, duk wani rami na jikina babu hi.
Ai kayan da aka ce ni baddan ƙaura ne ja yaƙi. In ka taimake ni Kuma ka tuna fa ɗan ƙasar Dawakin Tofa ne ka ƙasar Madakin Kano.
Na hina. Kuma Kuma bardan madaki.
Ni kuma ni ne baddan madaki. In ka taimake ni sai ba shikenan ba inda to amma dai mu ci gaba.
Allah ya taimake ka. So don haka a wannan tafiya Garba Turken Jaki alhamdulillah na ƙaru da shi daidai gwargwado, kuma ne masa biyayya. Ko mutum ne mai fushi, Da zafin zuciya, amma Allah bai taɓa sawa ni na riski wannan abu nasa ba, sai dai in ga ya gwada wani, saboda in ya ce min duk abin da ya ce min ba ne masa musu. Domin
Wato dai wannan sana'a taku haɗari ne a ciki zunzurutunsa.
To ai dama kokawa ce, na zaune ke ganin damarta. Na zaune ke ganin damarta.
Sai dai kuna samun kuɗi.
Ana samun suna dai.
Ba kuɗi ba.
To ranka ya daɗe, ya ɓacin ta ya fi samun ta yawa. Mu da muke tafiya da rance, ta ɓaci mu dawo da rance. Kun tafi da mutum misali kun yi harbi, kaddara kun samu kuɗi a kwana 30. In Allah ya kawo a kwana 30 ɗin nan, akwai fitar da muka taɓa yi mumu shida. A kwana 30 an yi harbi ya kai na 360,000 mumu shida.
An yi harbi na kuɗi.
Na kuɗi, an harbi nama an tara sannan da naman kuma. Tunda zamanin Abacha muka ji wannan harbi. Kaga an samu kuɗi ya kai kamar 360,000, amma insha Allahu rabbi a ciki da kewaibuwa ta faru. Kuɗin daga gurin hukuma zuwa gurin yadda za a yi da kyar in mun zo da naira 150,000.
Ko shida.
Eh, tun da fita ta harbi in fita mutum ya mutu so biyu aka yi. Ba zan taɓa mantawa ba. Duk abin da nake gaya maka, ina gaya maka kamar lokacin da muke yin abin nake baka labari. Ni a ido na ina ganin lokacin da abin ke faruwa. Sannan kuma ina tuna lokacin, ina duk komai abu kankantarsa ba na mantawa da shi. Ba zan baka labarin abin da bai faru ba, amma duk abin da ya faru inda ɓangaren harbi ne, ban ce da kai waccan fada tamu ba, a je min ita da gindin kanta take zaune. Bangaren harbi.
Sai na koro ka in Allah ya da sati mai zuwa.
Ai ba zan shiga ciki ba.
In a'a, ai watakila ko bayan Allah suna da wata buƙata irin wannan, kaga sai a taimaka musu. Ko ɓangaren wanzanci ba.
Imana. Imana.
Ka san da wani ma magana da muka fara akan wasu 'ya'yan gada.
Eh.
Za mu zo in ma ka gyara rediyo sai mu zo hajjalli.
Ranka ya daɗe.
Inda akwai rafaninka Malam Musa.
Eh, ƙwarai.
Sai sa shi gaba.
Ina tare da shi.
To.
To saboda haka
To masu sauraron wannan shiri na jiya ba yau ba, kadai kuma ta muna tare da Malam Ibrahim Wanzami na Jalli Baban Shirwa. Mutumin nan mashahurin wanzami, mashahurin ɗan farauta, mashahurin maharbi, wanda yake ba mu labari na irin haɗarurrukan da ya shiga lokacin da yake yawon harbi a kusan kowace jiha a Najeriya. Kun ga a yanzu can makon da ya huce mun magana da shi a jihar Ekiti a wani kurmin daji inda ya shiga, kun ji da abubuwan da aka yi. Yanzu kuma ga shi mun shiga wani daji na ita namu sunan dajin Bokada a jihar Ondo.
Bokada.
Kun ji irin ɗauki ɗin da aka yi. Wataƙila za mu zo mu ji yadda koya koya masa su, tunda shi wannan mai gida nasa musunci ne kuma har kada yake kamawa. To amma ina sa ran zan ba ku ɗan layi, mu buɗe layinmu yadda za ku bugo mana waya ko da wata gudunmawa da za ku ba mu. Ga lambobin wayar tamu wayanda za mu yi amfani da su. Wato akwai 08067695613. Zan sake nanatawa: 08067695613. Akwai kuma ta biyu wacce take 064431552, ko kuma a ce 6 4 4 6 064431552. Muna sauraron mu ji irin gudunmawa da za ku bayar ko tambayoyi ga wannan mashahurin bawan Allah da muke tare da shi. Yanzu layukan mabuɗe suke, ku muke saurare kawai. To gashi wani ya same mu. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum. To alhamdulillah, kuna tare da Nasir Fesu Unguwar Tabai, shugaban ƙungiyar masu sauraron gidajen rediyo na arewacin Najeriya.
Yaya sunan sosai?
Nasir Fesu Unguwar Tabai.
To Bismillah.
Wato shugaban ƙungiyar masu sauraron gidajen rediyo na arewacin Najeriya. To alhamdulillah, gaskiya wannan al'amari da yake faɗi ni sai na ji kamar abu ne da ake a irin goro ɗin nan, to kamar abin da na littafi.
Na'am.
Abin ya jiya. Domin abu ne wanda yake abin da ake cewa wannan abu ne tsoratarwa gaskiya, wannan mazaje ne wanda ya kamata a yi musu jinjina.
Na'am.
Duk da dai alhamdulillah mun san akwai mutane waɗanda suke da irin waɗannan abubuwa sun riƙa.
Na'am.
Amma wato ni kusan jan hankalin da nake son zan da ni ko ce tambayar da nake son zan yi malam.
Na'am.
Wai to da Allah irin waɗannan dajijjikan idan sun shiga kuma a kafafun su suke tafiya sai daga baya su zo su hau mota su taho gida kenan ko kuwa?
To. To.
Sannan bugu da ƙari, kamar shi wannan mutum yana ba da irin magani na gargajiya haka ko kuma ba bayarwa? Salamu alaikum, na su zo unguwar da bai.
Na'am. To kaji daga unguwar da bayani da tambayar da aka yi maka, wai a ƙafa kuke tafiya tun daga nan ku hau ko mota kuke hawa ta sauke ku a wani sannan ku tafi? Sannan kakan ba da maganin gargajiya ko kuwa baka bayarwa? Shine tambayoyinsa guda biyu.
To alhamdulillahi, gwada bai godiya nake, Allah saka da alkhairi. Zan baka amsoshinka a gaggauce saboda masu bugo mana waya.
To.
Na farko, mota muke hawa kamar jihar da za mu je. In muka sauka duk jihar da za mu je ɗin nan da wuya ka ga ba mu sami, saboda shi mafarauci ruwa yake amfani da shi, saboda nama fi zama inda ruwa yake.
Na'am.
Na farko za mu hau jirgin ruwa ya tsallaka da mu. In ma babu jirgin ruwan to insha Allah za mu hau bulhodi irin ta yankan katako wanda suke yanko katako daga daji, arnan da suke ɗauko katako mu hau su rage mana tafiya zuwa daji, bakin dajin kenan. In sun sauke mu sai mu fasa mu shiga mu kuma, domin wani dajin an je za a kwana 4, wani 5, wani 6, ran na 7 ne sannan kuma za a je a fito da naman bakin daji. Idan arna sun je ɗauko katako sai mu ɗoro a bulhodi mu fito.
Na'am.
Sannan kuma sai tambayar ka ta biyu, wannan tambaya da kai mun ta ɓangaren cewar ina ba da taimako, wannan shine sana'ata a yanzu idan ba harbi na tafi ba.
Na'am. To ina fatan unguwar da bai kaji amsoshin tambayoyin da kai masa. Sai mu saurara to mu je kuma watakila ga wani kiran nan yana shigowa. Na'am. To, na jalli baban shirwa.
Allah taimake ka.
To, ga wannan bawan Allah ya shigo. Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu. Da wa muke magana?
To malamai ne muku fata alkhairi ƙwarai da gaske. Kuma mai magana dan ƙungiya da shirya kuma gunta ta jihar Kano.
Na'am.
Wato Rabi'a Kalta dan da ku.
Malam Rabiu abokin wannan shiri ne kai. Na'am.
Ai ni ko da ba za ku buɗe layi ba.
Na'am.
Domin a yanzu ma ina tare da yan uwa.
Na'am.
To na ga suna ta tattaunawa, ni na ce to ni wannan shirin jiya ba yau ba.
Na'am.
Shi zan shiga danga da Kadini Fulana ga Umar Lakin ga Abdullahi Friday.
Na'am.
To alhamdulillah ina da tambaya ɗaya, abokina yana da guda ɗaya.
To, bismillah.
Kamar yadda yake bayani wurin wato nama da suke harbowa.
Na'am.
Dan daga murya.
Yawa.
Daga murya.
Tambayar da nake so na yi. Kamar nama da suke harbowa, za ka je bayanin cewa tun lokacin Abacha sun kama nama akalla na wajen na 300,000 da wani abu.
Eh.
To yanzu wannan tarin nama, akwai manya-manyan namun daji musamman irin su kura, bauna da sauransu, kuma ya suke gurin ɗauko naman nan duba da yanayin suna tafiya ba tare da mashin ko kuma a'a mota ba, yanayi na tafiya ce ta kafa.
Na'am.
Wannan ita ce tambaya ta gurguje ga dan uwa.
To.
Salamu alaikum.
Na'am.
Umar Danyin na Dareji dan ƙungiya.
Daga murya ka mu ji ka.
Salamu alaikum, Umar Danyin na Dareji.
Ba ma jin ka ai.
Ba ma jin ka sosai.
A ni ina jin ku.
To ai ba ma jin ka mu.
Na Umar Danyin na
Ba ma jin ka sosai.
Umar Danyin na
Ikon Allah.
To alama kai ma baka jin mu. Na'am.
A gurguje bari in baka waccan amsa.
Eh, ai ina ganin ma mu ba mutane ai ka faɗi cewa kuna shiga bulfo da motar ɗauko katako ko a ce kuke lodo naman nan ku taho.
Kwarai
Inda dai yana bin mu sosai zai ji wannan yadda kuke ku ɗauko.
Sannan kuma ai ba ɗanye ake ɗauko shi ba, da inda aka kada nama sai an yi jirgin sa ya sha iska, nauyinsa ya ragu, sannan a riƙa ɗauko shi a cikin ana yanka buhun leda ne ana shimfiɗa ana ɗinɗinkawa a riƙa yi kamar sanhonsa ana kawo ana tara. Wani kuma a sanhon kaba ake ɗauko shi a zo a tara. Wani ya tsare inda ake tara naman, wasu su tsare inda ake ɗaukowa a zo a kawo a tara daga nan, sannan sai kuma idan wayannan mutanen sun zo ɗaukar katako, wasu za su zo wasu sun tafi jibi nan za ku ƙara bashi wuta sai ku ɗora ku tau.
Sai a nemi mota. Na'am. To ina fata Malam Rabi'u kaji amsar tambayar da kai.
To, ma sauraron mu, to ga wani ma ya shigo. Na'am, alo? Na'am, da wa muke magana?
Alhamdulillah, malamai, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi ƙwarai da gaske.
Na'am.
To alhamdulillah, dan ƙungiya Alshirya Mugunta ta jihar Kano ne yake magana.
Na'am.
Wato Shamsu dan Hajiya na Ibawa layin gidan dagaci.
Shamsu dan Hajiya.
Ya dan na ji wannan bayani naku, wannan shiri naku ba wuce mu mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Ni tambayar da nake so ne wani babban bako.
Na'am.
Please hold on.
Muna jinka.
Please hold on. The
Muna jinka. To ga alama mun rasa layin. Layin ya tsinke. Mun ji Shamsu ko? Unguwar daga to ga wani ya zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Sunana Sani.
Sunanka Sani. Na'am. To Malam Sani.
Baban shi.
Allah ya taimake ka.
Ka kara wani waya kana musu dan bayani ina cikin sauri ne kuma na so in tambaye ina tsohon namun barewa da muka yi.
To ba ma jin ka sosai, ko da rediyo a kusa da kai ne? Ba ma jin ka sosai.
Ba na jin sani kana.
Ba ma jin ka sosai. To na dole ko ka fahimci abin da yake son ya
Ban ji abin da yake cewa, ranka ya daɗe.
To ga wani ya zo. Na'am. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana da Zaharaddin da Kongon Naiba.
Zaharaddin, na'am. To shi ma marasa shi. To ga alama dai layukan na ba su samu matsala da mun fara sai su katse. To na jalli, in ma mun samu waya ina tan ta ƙarshe za mu ɗauka yanzu, kuma inda wani abu za ka ce masu sauraron mu, ina ganin to ga wannan ita ce waya ta ƙarshe da za mu ɗauka. Hello? Wa alaikum salamu.
Barka, ina wani jallu baban shiwa, barka da zuwa.
Na'am.
Allah, godiya nake.
Amma da kuma ina da shi ma ina
Ba ka ɗaga muryarka.
Na bai shi ma barka da
Na'am.
Na. Wanda ya fara shi da baban shiwa ya tambayi wanda shi za su da
Na jalli, kana jin abin da ke faɗa?
Ba na ji wallahi.
To ba ma jin abin da kake faɗa.
Jallu baban shirwa yake cewa shi yana buƙatar ya dinga ganin me ana na jallu baban shirwa.
Eh? Eh.
Ya ce yana buƙatar ya dinga ganin wannan ruhanin. Ni shi ne tambayar da nake wasu ana.
Kana buƙatar Saurara mana.
Ya hana shi.
Kana buƙatar ka na jalli baban shirwa ya dinga me?
Me ya hana na jallu baban shirwa?
Na'am.
Ya tambayi ruhanin nan cewar yana so ya dinga ganin sa shi ma.
To
Tsoro ne ya hana shi ko kuma yaya?
A ruwan na ne bai isa alwala ba, ai a hankali ake bi, ai na ma yi ƙoƙari. Wanda za a kahe aka so ma kahe da mari aka rabu da shi, an tausaya masa ko.
Kwarai ƙwarai kuwa. To ina ganin damu ita ce wai ƙarshe za mu ɗauka wannan shiri namu, sai kuma Malam Najeli baban shirwa, ina zaton maganar aljanu ne ta ƙare ko? Ko kana sauran maganar aljanu?
Ba ƙanana ba kaɗan ba.
To.
Sai dai baka tambaye ni ba.
A'a, to ai yanzu lokaci ya riga ya abun nan, sai duk inda wani abu za a ƙara kaɗan don akwai wani bashi da ake bin mu.
To.
Ko za ka rufe mana da shi?
To wanne kenan?
Shine na zancen 'ya'yan dila.
Eh, ba zan taɓa mantawa ba.
A gurguje don bai fi saura minti 2 muke da su.
To ko da saboda mutane sukan ɗan biɗi namba ta ka iya gabatar musu da ita.
To.
Yawa, sannan kuma magana da nake akan magana 'ya'yan dila, mun taɓa fita. Muka tafi farauta, ita kuma harbi ne ma muka tafi irin na shara na wuni. Muka je muka samu wani guri.
Irin na sharana?
Eh.
Wato na wuni guda?
Na wuni ɗaya.
Ba na dare ba to.
Eh. Muka je muka samu wani guri akwai ƙaidaji sosai a gurin. Ya rufe gurin, to akwai suri a ciki. Surin nan shi mai gida na Allah ji kansa ya rasu, Rabiu, shi ya koya min harbi, shi ya koya min fitila, shi ya koya min farauta. Ya leƙa gurin nan sai ya ce baba bari in zo. Yana tona yana tona yana tona yana tona, sai da ya shiga ciki gurin wannan hurin sai ya leƙa, sai ce ai kai 'ya'yan dila ne a nan. Na je na leƙa na ga kuyakuyan dila a ciki.
Na'am.
Su shida ne.
Na'am.
A ciki. Sai ce to yanzu wayannan abe baɗai ya zami da su, mu ga mun fito. Yana ce ba haka za a yi ba, mu je mu dawo. Sai mu zo mu tafi da su. Shikenan muka ta kama hanya muka tafi.
Mun tafi muna tafiya, kafin mu dawo sai yake cewa kaga kuma idan muka je gurin nan za mu tara abin nan babu su. Sai na ce me dalili? Ce duk inda uwar take tana kallon mu.
To.
Domin babu yadda za a yi ta haifi 'ya'yan ta nesa da su, kuma ba ta kwanta a gurinsu ba, saboda haka dama take da ba irin kare ba ne.
To.
Za ta Eh, za ta nesa.
Dila. Matar dila kenan.
Eh, za ta nesa da gurin ta zubo wa 'ya'yan ido. Yace kuma yanzu abin nake so da kai, ka ga bindiga ta ana gaya mata yan biyu. Yace idan har mun je mun tadda 'ya'yan dilan nan, na baka yan biyu. Bindigarsa kenan.
Wata mashahurar bindiga ce tasa.
Eh.
Na'am.
In dai har mun je mun tarar da su, to na baka yan biyu. Haka kuma muka zo muka tarar, ba da daddare ba da komai ba, mu da muka fice da hantsin fari muka da la'asar muka zo muka tarar da ya tsintsince sai ya tafi da su.
To.
Wannan abu ya bani mamaki, domin kaga shi mai gidan nawa ya koyar da ni cewar ko gaban na gansu to ko mu yadda zami, domin in na tafi na ba su na ban nama.
To. Wato shi dila baya kwanciya in ya haihu.
In dai ya haihu In dai kaga ya je gurin su, mama zai ba su.
baya kwanciya a wajen 'ya'yan. Ina gan ba su kuma.
Zai fita daga gurin. In dai ba su abinci fita zai ya koma can waje ɗaya.
Inda ba za a gan shi ba.
Eh, nesa da gurin inda ba za a gan shi ba. Kuma ko me za ka yi ba zai zo gurin ka ba.
Ko da 'ya'yan ka iba.
Ko da 'ya'yan ka iba ba zai zo gurin ka ba.
To.
Eh, kaga kaddara yanzu duk namomin nan da ka sani ne suke tsoron mutane. Yanzu ka ɗauki ɗan barewa za ta dinga binka, sai dai in ka tsaya ta tsaya. In ka ɗau ɗan gada za ta dinga binka, sai dai in ka tsaya ta tsaya. In ka ebi 'ya'yan kuraren nan za a yi ba ayya ba godiya, domin ita wannan fafatawa za ku yi. Haka 'ya'yan siyaki, kaga haka in ka ɗebi 'ya'yan ƙagi su ma dai haka za ku yi da su.
To, na jalli, ka koro maganganu na yadda rayuwar namun daji suke masu jego. To kuma ga lokaci halinsa.
Wannan haka ne.
Sani ba ko sati mai zuwa za ka zo mu ƙarasa abubuwan da suke gabanmu.
In Allah ya yarda.
Dan dai mun ce ka zo, ka zo, ka zo, ka zo.
In Allah ya yarda.
To sati mai zuwa sai ka zo, wakila ko za mu karkare na yadda kai gwagwarmayar ka a daji.
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
Masu sauraron wannan shiri, a nan za mu gintse, kuma ga lambar shi na Jalli Baban Shirwa, takwas ai 08082376710. Wato bayan 080 akwai 82 37 67 da kuma 10. Muna fatan Allah Ubangiji ya sake haɗa mu a mako mai zuwa.